Ko zuwa channel ɗin nan, ki danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Haƙabiya littafi na 1 da 4. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 1 da 3 mun dakata ne a daidai inda ta yamutsa fuska tana jin sabuwar tsanarsa na mata wani irin tsiro, sai kuma ta narke fuska tana kallon sa a marairaice. Baba, dan Allah ka rufa mini asiri, ka bar maganar nan, ina da wanda nake so, nake jin irin abin da kake ji a kaina a kansa. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, to kuma daura kawai don jin yadda za ta kaya. Please, sabbin zuwa channel ɗin nan su danna subscribe, sannan su danna kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar na ɗaura a koda wani lokaci. Kada kuma a manta da likes, wato alamar hannu, shi ke kara mana ƙarfin gwiwa. Dan na ga kwana biyun nan kun daina yi, ban san me yasa ba. Amma dai please, dan Allah a dinga yi, yana samun ƙarfin gwiwa ba kaɗan kaɗan ba. Da shi da comment shi yake sawa na ji kamar na yi ta karanto muku shi ba tsayawa har sai na ga ƙarshen sa. Amma idan ba ku cika yi ba, sai na ji gabaki ɗaya labarin ma ya gundure ni, na fara jin haushin karantawa. Amma idan fa na ga kuna yin likes da comment, zan kokarta na suburbuɗo muku labarin tun daga farko har ƙarshe kan ku ce me. Sannan kuma kada ku manta, akwai fa sabon channel ɗin da muka buɗe mai taken Mu Karu da Juna TV. Shi ma zai rinƙa zuwar muku ne da littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, gami da wa'azantarwa. Ku dai searching na Mu Karu da Juna TV, sannan ku danna mishi subscribe, ku danna kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye a wannan channel ɗin ma. To kuma ɗaura kawai daga inda muka dakata don jin yadda za ta kaya. Sai ya tsuke fuska yana jin farin cikinsa na komawa wani saƙon, sai kuma ya mata murmushi ya ce, ba komai ai, da sannu ni ma wata rana za ki so ni, ke dai bari a yi auren. Da gaske nake wallahi ba na son ka, kaga dai abokin babana ne, kaga kai abokin babana ne, ina zan kai ka saboda Allah, ka taimaka ka faɗa wa baba ba ka so na. Ni ba zan iya faɗa masa ba. Aisha, ai ko bana ƙaunar ki, bawa ya ɗauko ki ya bani ke ba zan iya turewa ba, bare kuma ina ƙaunar ki. Haba baby sarauniya, ba fa tsufa na yi ba, Allah duka 50 da 'yan wasila nake. Da menene su samaran naki suka fi ni? Ta ɓalla masa harara tana kare masa kallo, sai ta rasa abin da Huzaif zai nuna masa. Sai ta juya ta ce masa ya taho, babanta ya ce bai iya fitowa wajen. Ya juya da sauri zuwa ga boot ɗin motar, ya buɗe ya zaro wani dogon abu da aka naɗe da wata leda mai zip, ya bi ta da sauri har ya tadda ta suka jera. Yarinta mai daɗi, ki yi komai ba komai baby sarauniya, ina son ki a komai ɗin da za ki yi. Ta yi kamar ta ja masa tsaki, sai kuma ta tuna zai iya zama surukinta, kar ta ɓata lamari tun yanzu. Sai kawai ta tsuke fuska suka ci gaba da jerawa har ɓangaren bawa. A nan falonsa suka tadda shi a zaune saman kujera, gefensa kuma mami ce. Alhaji Hamid ɗin ma ya zauna, Haƙabiya kuma ta juya ta fice saboda lectures da ke gare ta a ranar. Suka gaisa da Zawwa tana ta shan ƙamshi, sai kuma ya juya ga bawa ya masa murmushi, ya taso da wannan abin ya zo ya zauna a gabansa. Gashi wannan ka saka, ina jin kunya, ina jin ta sosai bawa. Ku daɗa haƙuri da ni don Allah, Zawwa ke ma ki yafe mini abubuwan da suka faru da ku a dalilina. Ta yamutsa fuskarta tana hararsa ta kasan ido, sai kuma ta masa murmushin da iyakarsa fatar baki ta ce, ba kome, ya wuce fa, dukkaninmu masu laifi ne, sai dai na wani ya fi na wani. Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya. Sai ya miƙo mata abin da ta karɓa ta hau zugewa har ta buɗe ga baki ɗaya, ta ga kafar katako ce ya kawo wa bawa irin mai ƙarshen tsadar nan. Sai ta ɗago ta kalli bawa da dariyar farin ciki ke bayyana a fuskar shi. Ta kalli Alhaji Hamidu da shi ma idonsa na kan bawan, sai kawai ta ji hawayen bakin ciki na cikowa cikin idanunta. Gaskiya na gode da wannan kyauta Hamidu. Ka san bayan da Hadiru bai yi in saka abin nan naki ba, amma tun da kai ne ka bani dole na saka. Na gode sosai sarkina. Allah ya dawwamar da zumuncinmu har jikoki.
Hamidun ya yi murmushi yana jin kamar ya sauke wani haƙƙi ne da ya hau kansa, sai kuma idonsa ya kai kan Zauwa da ta dangwarar da ƙafarta ta tashi da sauri ta bar falon. Ya ji wani abu ya daki ranta har ya waigo ya kalli Bawa da shi ma ya bi ta da ido. Sai Bawan ya masa murmushi cikin son basarwa ya ce, "Ka san mata lamarin nasu sai haƙuri. Tunda ta ce ma ya wuce, ya wuce ɗin. Kawai dai ka yi haƙuri da yanda za ka dinga ganinta." Abin ne ta masa rukon da sai a sannu zai bar cikin ranta. Ya sunkuyar da kansa yana jin haushin halinsa, yana kuma son tambayarsa abu, sai dai ya gagara buɗe bakin jin harshensa ya yi masa nauyi. Har Bawan ya matso ya dafa kafaɗarsa, ya ɗago suka haɗa ido da shi, sai ya kwashe masa da dariya yana nuna fuskarsa. "Kai Hamidu, baka da kunya wallahi, ji yadda fuskarka ta kawo ta koma ja. Haƙabiya kake tunanin za ta hana ka ko? To ba za ta hana ka ba. Tana son lamarin sosai fiye da zatonka. Don haka kar ka wani damu. Ita kanta yarinyar ba ta san komai da ya faru ga baki ɗaya ba, balle ta kika kansa." Fara'a ce ta wadatu akan fuskarsa har ya sa Bawa riƙe baki yana mamakin irin son da yake mata da bai iya ɓoye shi ko a gabansa. Sai ya ji ya bashi tausayi kuma. A cikin ransa ya hau yi masa fatan Allah ya sa haƙabiyar ma ta so shi kamar yadda yake santa. Ya juya gefensa ya ɗauko wayarsa ya kira Hadiru. Nan ya bashi labarin kyautar kafar da aka kawo masa, ya kuma ce masa ya zo ya saka masa, ya kuma nuna masa yadda ake sawa da cirewa don idan ya gaji ko idan zai kwanta ya rinƙa cire abarsa. A nan suka ɗan tattauna kan gidan da Hamidun ke son siya cikin unguwar tasu, sai kuma ya sake ɗaga waya ya kira Zauwa don turo ma Hamidu haƙabiyar ta faɗa masa ita ma da ta dawo bata tadda ba ta yi tafiyar ta makaranta. Sai kuma ta yi ƙwafa ta kashe wayar alamun cikin haushin hakan take ita ma. Ya waiwaya ga Hamidun ya faɗa masa ta tafi makaranta sakamakon lectures na gaggawa da ta taso musu. Hamidun ya yi murmushin yake ya nuna masa ba komai, shi ma sauri yake zai tafi. A cikin ransa kuwa jinsa ya yi baki kirin ga wani ɓacin rai da ke taso masa mummunan yake taso masa, musamman ma da ya tuna cikin uwar kwalliyar da ya tadda ta yanzu haka gyale ta saka ta fita ta sake bulbula mayan turaren nan nata. Tuna hakan ya sa ransa ɓaci. Tuna hakan ya sa ransa ƙara ɓaci har ya fito a fuskarsa. Ya ja tsiririn tsakin da ya maido da hankalin Bawan kansa. "To Malam Zumuɗi za ta dawo ai ba sai kana tsaki ba." Sai kuma ya yi dariya na ganin Hamidun na taɓa ta fuska. Ya miƙa masa hannu suka sake musabaha ya tashi ya tafi da zummar sai bayan kwana 2 zai dawo. Ko da ya fita jiya ya hankalinsa ya gaza kwanciya, sai kawai ya ba wa direban umarnin su tafi makarantar da take. Ɓangaren shugaban jama'ar Amin ɓangaren shugaban jami'ar suka yi, inda ya san nan zai samu Alhaji Bilyaminu, kasancewarsa ƙani yake ga shugaban. Haka shi ya saka ya binciko masa har department ɗin da take a makarantar tun farkon sunansa da ita. Tun farkon saninsa da ita a nan ɗin kuwa ya tar da shi. Suka cafke bayan sun gaisa, sai kuma ya hau kallonsa daga sama har ƙasa kafin kuma ya tuntsire da dariya. "A'a Malam Zumuɗi, hala amaryar aka biyo nan. Irin wannan kwalliya haka? Wai ma ko kunya ta baka ji ba, kamar ba nan na baka ɗiyata ba kace ka mata girma? To yanzu kuma gidan uban wa ka kai girman naka da za ka maƙale ma yarinyar nan?" Hamidu ya yi dariya yana sa hannu ya zare hular kansa ya ajiye, sai ya ji haushin da yake ji na gushewa cikin ransa, sai kuma ya harare shi ya ce, "Wai ku menene naku da ni ne? Yanzu ma sarkina ya gama kira na Malam Zumuɗin nan, kai ma gashi ka ɗora. Ku bar ni ni ma na ci lokacina. Ku san da kuka yi taku soyayyar wa ya takura ku saboda Allah? Sannan ɗiyar taka a lokacin na sha na tsufa ai, ban san ni ɗin matashi ba ne sai yanzu da na fara son wannan ɗin. To menene laifina?" Alhaji Biliya ya shafa katon cikinsa yana dariya kasa-kasa yana kallon furfurar da ke sajen Hamidun da wacce ke kwance a gemunsa. Duniya me yayi? To ai shikenan, bari na yi shiru. Yanzu itan ka zo gani ko kuwa?
Bege na ne ya cika ranka ka zo ka gani. Bai san sanda ya tuntsire da dariya ba yana kare masa kallo. Allah ya tsare ni da hakan. Tura wanda zaka tura ya kirawo mini ita ni nan. Sai kuma ya ɓata fuska sanin halin abokin nasa. Idan ta zo banda kallon kurilla dan Allah, ku gaisa kawai sai ta tashi ka fita. Ku gaisa kawai sai ka tashi ka fita. Kaga yarinya ce, kar ka sa ta mana kallon dattijan banza. Baka isa ba wallahi, ba za ka haɗa ni da yaya ba ya ga shegantaka a cikin makarantarsa. Mu je na nuna ma inda za ka jira ta. Banda shegen zumuɗi ma ka bari mana ta koma gida, ba sai ku yi hirarku a nitse ba. Naji, kai ni gurin sai ka yi tafiyarka, ba ma sai kun gaisa ba. Daga nan suka fita. Ya tura wani Halliru da ke kula da tsaftar ofis ɗin, ya kwatanta masa department ɗin da take, ya ce ya je can ya kira masa Haƙabi ya bawa Balle. Bawa Malle. Suna nan suna zolayar juna har ɗan aiken ya dawo, nan ya faɗa musu ta shigo makarantar amma har ta fita. Sai dai ya tambaye wasu sun ce masa sun ganta da wani malami Huzaif sun fita tare a motarsa. Nan Alhaji Biliya ya yi ta tsokanarsa da cewar sai ya je gida ya kwanta ya jira gobe kuma. Daga nan tare suka fito kowa a motarsa kafin su rabu a babban titi. Kai tsaye gida yayo yana ta tunanin inda Huzaif ya tafi da amaryar tasa. Can kuma ya tuna ai ƙofar gidan yaron ya fara ganinta, ta yiwu yanzu ma tana can. Sai kawai ya ba wa direbansa umarnin idan ya shiga unguwar tasu ya yi gidan Huzaif ɗin kai tsaye. Ita ko nata ɓangaren tunda ta lallaɓa ta fice ba tare da sanin mamin ba, sai ta yi wucewarta makarantar ta samu lectures da ke gare ta a lokacin. A nan ta ba wa Hanifa labarin mijin da aka mata da kasancewarsa baba ga Sagir Huzaif da sa ga sa Huzaif, sai bata faɗa mata kudirin mami na son auren ba. Hanifar ta yi ta jujjuya lamarin kafin ta hau ba ta shawarar kada ta sake ta yadda ta yi duk yanda za ta yi ta karkato hankalin Huzaif kanta ya ji zai iya saɓawa baban nasa saboda ita. Haƙabiyar ta zaro ido jin shawarar tata ta ce baki da hankali, kin manta daɗewar da na yi kafin shi ɗin ya fara kula ni? Wannan ba shawara ba ce, kawo wata. To ki gwada yi wa abokin baban kora da hali mana, ba zai gane ba. Ta faɗa miki har dubansa na yi na ce ba na son sa. Ya tsaya yana mini murmushi mai kamar an shake fatalwa. Ke dala ba haka ba, yanzu yawa ne duban saurayi ka ce ba ka so saboda rashin sanin inda rana za ta faɗi. Kora da hali zaki ta yi masa har ya gane ya tafi dan kansa. Kin san ma ta yaya? Ki dage da zuwa gidan ɗan nasa, shi kuma yana ganin ku tare. Ki yi ƙoƙari ma ki sato makullin gidansa yanda kai tsaye za ki dinga afka masa gida. Kai Hanifa, ina tsoro kar ya yi min kallon 'yar iska. Ba zai miki ba, ai ya riga ya san ki ciki da bai. Cikin dai banda bai ɗin, tunda dai ba taɓa kwaɓewa ne a gabansa ba. Suka yi dariya a tare, irin dariyar ta kawaye biyu, irin dariyar da ta kwana biyu ba ta yi ba. To yanzu ya za a yi? Yauwa, yanzu ki je ofis ɗin su sa Huzaif. Kina shiga sai ki kamar kin faɗi, ki fara kuka sosai har ya kula ki. Daga nan sai kin san karyar da za ki masa har ya yadda ki bi shi gidan. Kar ki sake ki baro gidan sai babansa ya ganki a can ɗin. Daɗi ya cika ta, nan ta ji aidiyan ya cika mata zuciya 100%, sai ta shafa kunnenta tana cije gefen bakinta, sai kuma ta miƙe da sauri tana zarar jakarta. Bari to na je. Kalli, na yi kyau sosai ko? Hanifar ta ɗaga mata kai kawai tana dariya. Tana tafe tana addu'ar Allah ya sa shi kaɗai ne a ofis ɗin. Tana buɗe ƙofar ta kuwa yi sa'ar shi ɗin ne kaɗai. Yana zaune yana aikin harhaɗa wasu takardu. Sai ta yi tsaye tana duban yanda ya yi wani fresh, babu wata alamar damuwa ta tare da shi. Sa ta furta a hankali. Ya ɗago ya kalle ta sai ya faɗaɗa fara'ar fuskarsa. Matar baba, ya aka yi ne? Ta tsuke fuska tana shigowa cikin ofis ɗin sosai. Saran nan na yada ɗan kunne na a ƙofar ɗakinka. Ya aka yi kika san a can ya faɗi? Ya furta yana canja yanayin fuskarsa. Saboda har na je ƙofar gidan yana kunne na. Ɗan kunnen mai daraja ne, ka taimaka ka kai ni can Na duba ko zan gan shi. Sai kuma ta yi kamar ta gurɗe, ta kuwa idasa kifewa ga baki ɗaya kasan gurin tana furta, "Wash Allah." A'a, hankali mana, ya kike faɗuwa ne? Ya yi shiru yana kallon yadda take ƙoƙarin miƙewa, ya kaɗa kai ya ce, "Da gaske kike kin yada ɗan kunnen naki a can?" Ta maraice fuska ta ce, "Allah da gaske nake, na rantse a ƙofar gidanka ya faɗi, kuma ɗan kunnen na gado ne. Maman mami ne ta bata, ita kuma ta bani. Na rantse idan mami ta gane baya nan, ba abin da zai hana ta karairaye kasusuwan jikina." Sai ta hau sharar kwalla. Ya furzar da iskar bakinsa yana nazartar ta a kaikaice, sai kuma ya zari makullin motarsa ya miƙe. "Mu je ƙofar gidan na gani, idan kuma na tarar karya kike, ba abin da zai hana ni kakkarya ki na zubar a gurin." "Kai ka isa ka karya matar da kake kira ta babanka?" Ta furta da gunguni. "Me kika ce? Ni fa ban ce komai ba." Ya kaɗa kai yayi gaba, ita kuma ta hau cije baki tana dafe baki da yarfe hannu. Yayi kamar ya riƙe ta, sai kuma ya basar ya wuce ta da sauri. Ita kuma ta hau ɗingishi har ta isa ga motar, ta buɗe ta shiga, ya tada ya fice daga makarantar. Sun ɗan yi tafiya mai yawa kafin ya waiwaya ya kalle ta, ganin yadda ta yi reshe-reshe cikin motar kamar ba ita yanzu ke kukan ciwo ba. Sai ya girgiza kai kawai ya maida hankalinsa kan tukinsa. Ita ma juya idanunta ta yi tana godewa shawarar Hanifa cikin ranta. Ta san ba don ita ba da yanzu ba ta tare da shi cikin mota guda. Tana ta ‘yan tunane-tunanenta ta ji ya yi fakin. Ta kalli wajen ta ga a ƙofar gidan nasa suke, sai kawai ta hau murmushi. Ya tamke fuska yana hararta ya ce, "To mun zo, maza fito ki dudduba ɗan kunnen naki. Na ga yadda za a yi ki ga abin da ya faɗi kwana da kwanaki a nan." Ta fito ta hau dube-dube a ilahirin wajen kamar mai neman abu, sai ya tsurawa kafarta ido ya ga yanzu babu ɗingishin. Ya kalli fuskarta ya ga sai murmushi sai murmushi murmushi take, sai kawai ya fisgo ta yana ware idanuwansa a kanta. "Karya ko?" Ta kwakwaɓe fuskarta ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai ta cije bakin tana rintsa ido ta ce, "Wayyo Allah cikina, wayyo sa marata, ash ya Allah." Sai ya yi baya ya ɗan firgice yana ganin yanda take hawaye. "Lafiya wai? Me ya samu cikin ne? Ko mu je asibiti ne?" Ta daɗa cije baki tana kakalo hawayenta da ke neman kafewa. "No sir, toilet nake so. Ina tunanin roman da na sha ɗazu ya hargitsa mini cikin." Ta furta tana cije baki tana yarfe hannu. Ya narke fuska cike da tausayi ya riƙo hannunta, "Sannu, mu je ciki, akwai toilet, sai ki shiga, za ki iya tafiya." Ta gyaɗa kai tana matsa hannunsa da ya riƙe ta gudun kar ya cika ta. Da haka ya buɗe gate ɗin suka yi cikin gidan. Suka shiga, ya kai ta har bakin toilet ya juyo, ita kuma ta shige ciki ta tsaya a gaban madubin saman sink tana kallon kanta. Ta kunna famfo ta fashi ta feshe da dariya har da riƙe ciki. Sai da ta yi mai isarta ta hau gyaggyara kanta har da fesa wani turare da ta gani gurin. Ta lumshe ido tana jin komai nata ya kama kamshin Huzaif. Sai ta fito ta tsaya a ƙofar toilet ɗin tana kare masa kallo. Ta kuwa buga wani uban tsalle tana tafe, "Wow wow sir, ka gama kashe ni, amma dai idan muka yi aure a nan za mu zauna ko? Ka san ba kalar fentin da nake so a rayuwata irin wannan fari da ratsin blue black ɗin. Wai ya aka yi ka san haka zaɓina yake?" Ta furta tana karasawa kujerar da yake zaune. Ya ɓalla mata harara bayan ya miƙe tsaye. "Ina duk ciwukan da kika ce kina ji? Dama karya kike ko?" Ta narke fuska tana dubansa a marairaice. "To menene dan masoyi ya yi wa masoyinsa karya? Ya kuma kake so na yi da sanka da ke saka ni yin karyar? Kana fasa ne, ka fara toshe duk wata hanyar da ka san zan maka magana. Ɗazun sau nawa na kira ka ka ki ɗagawa? Ni ba zan iya ba, da gaske ba zan iya ba Huzaif. Ka dinga tuna yanda shi mahaifin naka yake jin a kaina. Ina yin fiye da abin da yake a kaina a kanka. Wani irin son kai ne irin haka kake yi wa rayuwar mu wai?" Ta karasa tana jin kwallar gaske na taruwa a cikin idanunta. "Rayuwarki dai, ki kuma gaggauta barin gidan nan, ki bari dai zuwa dare zan kira ki." Ya furta a natse, sai kuma ya yi gaba zai buɗe mata ƙofar Ta yi azamar riƙo hannunsa, ta dube shi da murmushin ƙauna ta ce, "Ba zan tafi ba har sai ka." Daidai nan ƙofar falon ta buɗe, sai gashi ya faɗo ciki. Idanuwansa suka sauka kan hannuwansu da ke haɗe, su ma suka bi hannun nasu da yake kallo da ido. Huzaif ya fara ƙoƙarin zare nasa, ta kuwa daɗa kankame hannun tana turo baki gaba. "A'a baby sarauniya, ashe kina nan, dama tunda na ji zuciyata na raya mini haka na san ba za ta yi karya ba." Ya furta yana takowa da azama zuwa gare su. Ba su yi aune ba sai ganinsa suka yi a tsakiyarsu, ya saka hannunsa ya raba nasu da ke haɗe. Suka dubi juna a tare kafin su mai da kallon su kansa. Ya wangale musu fararen hakoransa har sannan yana riƙe da hannunsu sun saka shi a tsakiya. Haƙabiya ta warce nata hannun tana sunkuyar da jakarta da ke bisa kujera ta yi gaba. Sai shi ma ya cika hannun Huzaif ya rufa mata baya yana faɗin, "Baby sarauniya, tsaya ni na mayar da ke gida." "Kai Huzaif, har kun gama karatun kenan?" Bai jira amsarsa ba ya fice daga falon. Huzaif ɗin ya zauna a kujera yana riƙe kansa da ya ji yana sara masa, sai kuma ya dubi hannunsa da Alhajin ya raba da na Haƙabiya, ya ji ransa ba daɗi. A karon farko da ya ji haushin babansa na tsungulinsa, sai kuma ya yi istighfari ya miƙe yana dukan goshinsa don ya bar tunani irin haka. Ya buɗe ɗakinsa ya faɗa bisa gadonsa yana jin kamar ya aikata wani zunubi babba. "Ba zan bi ka ba, na san hanyar gidanmu, ba na buƙatar rakiyar." Abin da ta furta masa kenan bayan ya cin mata. Sai ya tsaya yana kallonta galala, kalar tsiwarta na kashe shi. Ta yi ƙaramin tsaki tana tafiya, sai kuma ta dakata ta waigo tana kallonsa, idanunta na cike da tsantsar tsana. "Ka daina shishshige mini, tunda na faɗa maka ba na ƙaunar ka, akwai wanda nake so. Kar ka sa wataran na maka abin daga gaba zan zo ina nadama, kuma ka je ka yi tunanin abin da ya kawo ni gidan ɗanka yanzu." Sai ta yi gaba tana goge fuskarta, tana rasa abin da za ta yi ta ji daɗin ranta, har ta samu mai tazi ta shiga. Cikin haushi ta zaro wayarta ta doƙa wa Hanifa kira. Tana ɗagawa ta ce, "To kora da halin bai yi ba, na faɗa miki dama, dama na faɗa miki ɗan Sulbasiratu ne, sai ki canja wani tsarin. Amma ga makullin a hannuna, ni duka na ɗauko, sai dai ya yanko wani kuma." Kafin Hanifar ta yi magana ta kashe wayar ta jefa ta a cikin jaka. "Ka kalli gabanka don wallahi ka kashe ni bayan diyya sai ka yi zaman prison." Ta furta wa mai tazin bayan ta doka masa uwar harara kamar shi ya karzo man. Can ko cikin gida, "Wai laifi ne don an mini kyauta na karɓa ko kuwa don kyautar ta fito daga hannun da kika tsana? Zawwa, ina fara baki da wannan zazzafar kiyayyar marar dalili. Wani irin abu ne haka? Zaki wani dangwarar da abu ko na gode baki ba ki tafiyarki? Kika sa na ji kamar na nutse a gurin tsabar kunya da na ji. Marar dalili. Marar dalili fa kace." Ta furta tana jin wani sabon bakin ciki na taso mata. Ganin ya tsaya yana kallonta sai kawai ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ya bi bayanta da kallo a ransa yana mata fatar shiriya. Kicibis ta yi da Haƙabiya da ke ta sanda tana ƙoƙarin hayewa samanta. Jawo hannunta ta yi kafin kuma ta kama hannunta ta ja ta zuwa saman. Ke kuma dan ba kya jin magana shine na ce ki tsaya ku zanta da shi kika yi tafiyar ki ko?" Ta furta tana kara murɗe hannun ta furta tana kara murɗe kunnenta. "Ash mami, dan Allah ki haƙuri. Gani na yi ya tafi gurin Baba hira, kuma ma ba karamar matsala zan fuskanta ba idan na rasa lectures, shi yasa na tafi. Ki tambaye shi, har makarantar ya zo fa." Ta cika mata kunnenta ta ce, "Me ya ce miki da ya zo makarantar?" "Bai ce komai ba." Ganin ta harare ta ya sa ta canjawa. "Cewa ya yi in tsaya ya dawo da ni gida. Sai kika ce me?" "Sai na ce a'a, na san hanyar gidanmu." "Don ubanki haka na ce ki rinƙa yi masa? Ke wato so kike ki rinƙa ɓatan rai ko?" "A'a mami, bai fa ji haushi ba. Kuma ma bakin ce kar na sake na shiga motar wani ba idan ba ta gida ba?" "Ba ta wani ba na ce, wannan ta abokin babanki ce wanda za ki aura. Don haka kar ya kara yi miki ta yi irin wannan ki ce a'a. Wallahi kar ki kuskura ki.
Ki masa abin da zai ɓata da ke ya fasa auren. Ki nutsu sosai, ki kuma mai da hankalinki kansa. Kan lamarin nan zan iya saɓa miki ta inda baki taɓa zata ba. Wuce ga abincinki can, ki kuma tabbata kafin magariba kin kira shi kin ji yanda ya isa gida, kin kuma yi masa hira. Haba mami, tsabar zubar da aji? Bata san a fili ta furta ba sai da ta ji saukar rankwashi a tsakiyar kanta. Ajin ubanki wannan zaki jawa ajin? Matsa daga gabana shashasha kawai. Ta wuce sum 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 ta faɗa ɗakinta tana fidda kwallar azaba. Ta daɗe tana tuna mai zubin ghost da yanda ya shigo tsakaninsu ya raba hannunta da Huzaif. Abin ya mata ciwo sosai, ta yi Allah wadai da irin kwakwalwarsa ta rashin fahimta. A haka bacci ya kwashe ta ba tare da ta yi sallar ba balle cin abinci. Washe gari ana gama lectures biyun da suke da ita, ta ja gefe suka yi kuskus da Hanifa, ta tashi ta tafi gidan Huzaif. Kasancewar unguwa ce ta attajirai, kowa yana gidansa, ya sa ba wanda ya ankara da sanda ta buɗe gidan ta shiga. A falon ta zube ta yi ɗaiɗai abinta. Sai can kuma ta miƙe ta hau bubbuɗe kofofin falon har ta yi sa'ar ganin kicin ta shiga. Ta tsaya tana mamakin yanda aka tsara shi tamkar da mace a gidan. Gun fridge ta yi ta buɗe ta shiga karewa fruit ɗin ciki kallo har ta hango inibi ta ɗauko ta fito falo ta yi wurin TV ta kunna ta dawo ta zauna. Sai ka ce gidan ubana, ta furta cikin ranta bayan ta jefa inib ɗaya a baki. Sai kuma ta kalli TV jin wata baturiya na faɗin za ta kashe kanta. Ta ga fim ɗin ake akan wata budurwa tsaye nesa da wani guy tana hawaye, ta ɗora wuka a saman hannunta tana jiran idan bai ce yana son ta ba ta tsarga jijiyar jikinta. Sai abin ya burge ta ganin guy ɗin ya taho da gudu ya rungumi budurwar yana faɗa mata yanda zuciyarsa ke cike da santa. Ta yi zummar ta miƙe kafin kuma ta kwasa da gudu ta yi kicin ta hau laluben wuka har ta ganta ta fito falon tana murmushi. A sannan ta ji kicin kicin za a buɗe ƙofar falon. Ta yi sauri ta ɓoye a ɗan wani lungu har ya buɗe ya shigo. A bakin falon ya tsaya yana kallon tibin da aka kunna, ga kuma bowl an ajiye cike da inibi. Ya waiga yana jin ƙamshinta yana cika hancinsa, sai kawai ya jijjiga kai ya gane ita ce ta ɗaukar masa makulli ta saka shi shan wahala yau. Ko uwar me take so da ni? Ya yi kwafa yana karasawa tsakiyar falon ya zube bisa kujera yana kiran sunan Allah. I swear idan baka ce kana sona ba sai na kashe kaina. Ya yi firgigit ya miƙe ya waiga can ya hango ta a lungu ta yi wuki-wuki da ido, hannunta riƙe da wuka ta saita akan ɗaya hannun. Abin ma sai ya bashi haushi ya bashi dariya. Au, wai kashe kanki zaki? Ta kaɗa ido alamun iye. To bari mu ga irin kakarin da zaki yi a yayin da zaki mutum. Ya furta yana dosarta har ya isa dab da ita. Har ya isa dab da ita. Ta yanda take jin hucin numfashinsa a saman fuskarta. Ba ta yi aune ba ta ji ya fisge wukar. Sha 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 kawai. Ni fice min daga gida kafin na karya hannayen naki masu kama da kafar 'yan tsaki. Ta zumburi baki ta zagaye shi ta wuce. Maimakon ta tafi yanda ya ce sai kawai ta yi wurin dining table. Sai ta yi gun gurin dining ta ɗauko cup ta zuba ruwa ta miƙa masa. Ya bi hannunta da kallo yana mamakin tsaurin kanta. Wai ke me ke gare ki cikin gidana da har za ki satar mini makulli ki dinga shigo mini kai tsaye? Ko kunyar hakan baki ji ba? Ko baki ga ni namiji ba ne? Hala dai dama haka kike bin gidajen samarinki. Sururul kalbi, ka sha ruwan please, ka ji ko? Ka sha ruwan please, ka ji ko? Sannu. Ya gyaɗa kai kawai ya karɓi ruwan ya sha ya ishe shi. Ya waiga gefensa ya ga jakarta ya jawo ya hau zazzage ta. Ya duba bai ga makullinsa ba. Ya ɗago ya kalle ta ya ga dariya ma take masa. Yana inda ba za ka iya gani ba, in kuma za ka gani zo ka duba. Sarai ya gane mai take nufi, don haka ya fisgo ta ita da gyalenta da jakar ya jawo ta har farfajiyar gidan. Ki fita idona, Allah kika kara gigin dawo mini nan.
Zagewa zan yi na miki dukan tsiya, na tattare ki na kaiwa babanki na faɗa masa iskancin da kike yi mini. Maimakon ta ji haushi sai ta hau tafi tana dariya. Sa Allah in dai zaka kai wa babana wannan maganar, ni kuwa gidanka yanzu na fara zuwa. Ai abin da nake so kenan. Ganin ya zaburo ya sa ta kwasa da gudu ta yi ƙofa ta buɗe, shi ma ya buɗe suka kusa gwaral. Sai ta yi baya da sauri tana ɓalla masa harara da jin haushin bai same ta rungume da ɗan nasa ba. Sai kawai ta fice da sauri tana cika da batsewa. Shi kuma ya karasa inda Huzaif ke tsaye. Wai lafiya? Jiya na ganta a nan, yau ma na ganta. Me kake yi mata ne? Allah sarki, wannan kenan. To fa baban ma ya fara kishi ne. To kuma haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Naku ɗan Salma, ku huta gajiya.